Nan bai fi shekara 2 wani bawan Allah ya gina gida mai tsada. Duk abin da aka gina a cikin gidan da ƙasashen waje aka kashe, ba ma na Afirka ba ne. Kwana 3 da shiga gidan yayi bulaguro, accident, aka ɗauko gawar shi, jini na zuba. Da aka aje shi a falon nashi na gidan, an ce su matan da yaran suka ce a cire shi daga nan gurin saboda jini yana zuba. Kenan kai yi mi kai ya bata musu gida. Bai ma sa kayan Afirka ba, daga waje, Dubai, ina ne, daga nan aka kayan gidan aka haɗa shi. Kaga ashe yanzu abin da ya riga ya aiwatar na alkhairi shi kaɗai ne zai tarda a wajen Allah. Yanzu wani abin da ya bari duk ya zama tomi. Idan kana ƙoƙarin tattalin tarawa don iyalinka su ji daɗi, nawa sun tarawa iyalin kuma ba su ji daɗin ba? Bayan sun mutu ɗan lokaci kaɗan sun watsar da dukiyar saboda ba su da tarbiyya, ba su da akida, ba su da imani, ba su da tsoron Allah. Maimakon su ji daɗin bayan mutuwar ka, nan da nan abin sai ya kare. Manzo Allah ya ce ba abin da zaka tara dawa iyalinka sama da ka ba su kyakkyawar tarbiyya. Ba su kyakkyawar tarbiyya, ka biya su haƙƙinsu, amma yi ƙoƙari ka wa kanka. Kal ka yarda sai in ka mutu, amma a'a, yi ƙoƙari ka wa kanka, saboda ita duniyar ba jiranka ake ba. Duk wanda ya ga Allah ya bashi dama na lafiya ko arziki ko mulki ko faɗa aji, wallahi Allah ya maka wani talala ya ga kana da hankali ko baka da, ka san ciwon kanka ko baka sani ba. To me ka shiryawa gobe? Idan kana da nutsuwa da hankali, za ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan damar ka shiryawa kanka kyakkyawar kuma ranar tashin alkiyama. Idan kuma baka waye ba, baka san ciwon kanka ba, sai ka rage ganin zaka daɗe, ka riƙa tunanin ai wani ma da ya mutu shine bai ɗauki mataki ba, ai da ya ƙoƙari ya je shi Tunisia, ai da ya je France, ai da ya je shi ina ne ina ne, ai da bai samu kanshi, ai garajen shi ne. Haka wani ko bai faɗi ba, a cikin zuciyar shi akwai wannan. Bai san ba li kullu ummatin ajal, kowane mutum akwai kwanakan da aka yanka mishi. Idan lokacin yayi ba za a jinkirta ba. Kuma Allah madaukakin sarki ce idan lokacin ho bai yi ba, to ba yanda za a kuma a gaggauta. Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, yake cewa ita wannan duniya da kuke ganin ta, wallahi gudu take, ga ta nan ta juya ne kullum a guje. Ita kuma lahira fuskantar ku take ita ma a guje. Ali bin Abi Talib ce to kuma ita duniya tana da 'ya'ya, lahira ma tana da 'ya'ya. Akwai 'yan duniya ko a ce wannan 'yan duniya ne, to akwai 'yan lahira. Sai Ali bin Abi Talib ke cewa to ku yi ƙoƙari ku zamanto 'ya'yan lahira, kar ka zamanto ka zama daga cikin 'yan duniya, saboda ita duniya za ta ɗauke ka ne sama kawai ta ɗaga ka. Wani mawaƙi ta an ta ɗaga shi ta sabke shi sannu, ko ta sabke sannun ban sani ba, shi dai ya sa kai, shi dai ya sa kai. Ina ruwanta da kai? Kai ne zaka sabke kanka a sannu, ba ruwan duniya ta sabke ka a sannu. Wallahi ana sai kai sai kai, lokaci guda sai ka ji kawai ina ba wace ce wata ran sai labari, wata ran labarin ma babu. Yawa za a bai? Ina wanda za a bai labari? Ina mai ba da labarin? To yi ƙoƙari ka shirya ma kanka gobe. Wallahi shine hankali kuma shine nutsuwa. Shi yasa manzo Allah ke ce al-aqil man dara nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mutum mai hankali shine wanda zai takurawa kansa, ya tilasta ba rayuwarsa, ya riƙa aiki dan sakamakon da zai biyo bayan lahira, ba sakamakon duniya ba. Sakamakon duniya shirme ne wallahi. Kana nan kana shirye-shirye, kana program, kana tsare-tsare, baka sani ba shekara ɗaya ta rage ma. Ka yi program kin shekara 10, wa zai cika saura? Baka sani ba wata ɗaya ya rage maka, kila wasu 'yan awoyi ne. Amma duk abin da za ka yi, to ka zamanto ka ba da kaso na lahira a cikin tsarin. Wala sai ka wayi gari ka ci ribar rayuwarka ta duniya, ka samu kyakkyawar makoma ranar tashin alkiyama.